Na faɗa nake cewa yanzu a Sakkwata akwai kamfanin giya. Ina ne kusurwar shigowar garin nan manya-manya? Akwai nan ta Zamfara ɗaya ko? Akwai nan ta Sakkwata biyu ko? Nan ta Jega ko? Akwai ta Birnin Kebbi nawa? Uku. Akwai kuma ta ina? Illela huɗu ko? Wallahi gara aji da nan hanya da ta Illela da ta can da ta can a gina kamfanin giya guda huɗu a garin nan. Billahi lazi ya fi sauƙi a gurin Allah da a samu malamin tsubbu kwaɗe a cikin garin nan. Kuna kallon abin da ke faruwa a Zamfara. A je su kawai ƙwaya ɗaya a nemi ƙur'anai littafin Allah a zo a zuba a cikin su kawai sama da ƙur'ani 70. Saboda wani matsiyacin malamin tsubban ya je ya ce buƙatar wannan wanda ya zo gurin shi ba za ta biya ba sai idan ya ji ya yi ma ƙur'ani haka sannan za ta biya. Shekaran jiya ina kan hanya ina kallon ƙissar wani sahir da ya tuba ana tattaunawa da shi. Yana faɗin irin ababen da ya na fasadi. Ya ce daga ciki akwai lokacin da ya sani zai raba ƙur'ani izu 60 daga suratul Kahfi zuwa ƙasa zuwa sama. Zai ɗaure izu 30 a ƙafarsa na dama da 30 a ƙafarsa na hagu. Haka zai zo ya tattaka ƙur'anin ya shiga banɗaki da shi. Ga kuma irin nau'in sunan aljanin da yake kira. Sannan yau Allah ya yi mana jarrabawa kaso 70 ko 60. Kun san yanzu musifar da ke faruwa in baka yi sa'a ba, billahi ladi kana malamin sunna ka cika duniya da wa'azi kafin ka ankara sai ka gama takana da alaka da irinsu. Yan siyasan mu hatta yanzu bandit ɗin nan fa da ake kamawa fa, wayannan matsiyatan suna da tasiri a kansu wajen yi musu wasu abubuwa da sunan ba su sa'a. Yana faruwa ko bai faruwa? Yana faruwa. Lalacewar mutane yana daga ciki akwai wayannan. So shine, so shi yasa kaga malamai suna cewa lamarin bid'a ya fi hatsari a gurin Allah sama da lamarin kaba'ira. Yanzu akwai hadisin Himar Abdullahi da yake yawan shan giya a kawo shi. Wata rana da aka yi mai haddi, abin ya ɓata ma wasu daga cikin sahabbai rai, ai cewa suka yi Allah ya la'ance ka. Manzo Allah da suka faɗa ka cewa ya la tal'anu, kakkutsi ne masa. A wata ruwayan cewa la tu'inu alaihi shaytana fa innahu yuhibbu Allah wa rasuluhu. Saboda yana son Allah yana son manzon Allah. Gashi kuma kaba'ira yake aikata. Amma sai ga mutane guda uku sun zo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ɗaya ya ce suka tambaya annabi yake ibada, ruwa ya cewa ta yi ka annahum taqaluha, sai suka ga ibadar da annabi yake kamar ta yi kaɗan. Sai suka ce ina mu ina annabi, ai ba za mu haɗa kanmu da shi ba, shi da an yafe masa kaza. Ɗaya ya ce ba zai dinga yin bacci ba, ɗaya ya ce ba zai yi aure ba, ɗaya ya ce ba zai dinga yin kaza ba. Da annabi ya ji labari da aka dawo, ai aikawa ya kira su ce musu na fi ku jin tsoron Allah da kiyaye dokar Allah, ina yin kaza, ina yin kaza, ina yin kaza. To a lokacin ne sai ya ce famar ragiba an sunnati. Ta ya aka yi wannan ya sha giya? Amma annabi ya ce fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu. Ta ya aka yi wannan ya ce zai dinga kwana yana sallah, wannan ya ce zai dinga yin azumi kullum, wannan ya ce ba zai aure ba, amma annabi ya ce famar ragiba an sunnati fa laysa minni. Saboda shi wannan dama ya yarda laifi yake. Su kuma waɗannan aka bar su suka je suka kinkimo suka shigo, to za su mayar da shi addini ne ta yadda duk wanda ya Allah lada zai ba shi. Ka taɓa ganin yaran nan masu zuƙar ganye da wiwi su ce maka duk zuƙa ɗaya akwai lada 10 da Allah zai bayar? Duk in kai musu magana za ce sun yadda ba daidai ba ne, kamar roƙon masa Allah ya shirya da su. So shi yasa in mutane suka gane aƙida da Allah, wannan da suke zuwa su shigo mana da abubuwa a yamutsa addini a mayar da shi addini, billahi allazi la ilaha illa huwa, hatsarin su yafi na waɗanda suke aikata kaba'ira. Amma saboda mutane da yawa ba su da ƙa'ida ta ganewa tsakanin wannan da wannan. Yanzu ba an ci wasu guraren kawai an koma karanta hadisan falala kawai. In kana so ka tara mutane sai ka duba ka ga wani hadisai ne, ka san yanzu da ka ce ga wata falala ga wata addu'a shikenan. Wasu zaka ga hayyabansa ake cewa muna son wa'azin ba shi ba ruwansa, wallahi ba ruwansa da aƙida.
Yawa, shi kowa ma nasa ne. A ina malam, a mu wanda ke son gaskiya shine namu, duk wanda bai son gaskiya to shikenan. Wannan ita ce ka'ida. To da haka wannan shine annabi ya ce za a samu du'atun ala abwabi jahannam, masu kira a ƙofofin jahannama, man ajabahum ilaiha qadhafuhu fiha, da sun kira ka amsa sai su wullaka ciki. Kuma yanzu da annabi ya faɗi wannan, qultu ya rasulullahi sifhum lana, siffanta mana ya suke. Qala, sai ce hum min jildatina, mutane ne wato irin fatar da kake da ita ita wa yatakallamuna bi alsinatina. Ba musulunci kake takama da shi ba, to musulunci su ma za su zo suna maka takama da shi. Faɗa mun, duk wani wanda ka san zai batar da mutane yanzu bai zuwa haka kawai, sai ya ɗauko wani abu ya garkuwa da shi. In ɗan shi'a ne ya ɗauko Ahlul Baiti ya sa a gaba. In ka taɓa muguwa aƙida sai ce Ahlul Baiti kake. In ɗan ƙur'ani zalla ne sai ɗauko ƙur'ani ya sa mai. In ka taɓa muguwar aƙida sai ce faɗa kake da ƙur'ani. In kuma mutanenmu ne sufaye su ɗauko waliye da zikiri da waye. In ka taɓa su ce baka yarda da waliye da zikiri da waye da waye ba. Dala waye bai yarda da waliye ba? Idan fa ana maganan waliye fa, lamba ta ɗaya fa in ka cire annabawa su ne sahabbai fa. Da haka yadda annabawa suke zaɓi ne na Allah da ya ce ƙul alhamdulillahi wa salamun ala ibadihi alladhina istafa, da istafa da istaba duka yana ba da ma'anar zaɓi. To haka ya kalli sahabbai ya ce wa jahidu fillahi haqqa jihadi, ko ya ce me huwa jitabakum, Allah shi ya zaɓe ku. Waye ya zaɓi sahabban manzon Allah? Allah subhanahu wata'ala shi ya zaɓe su. To sai ka ga mutum yana maka rigima wai an zagi waliyi, kuma wani mutum fa yake magana wanda shi ya naɗa shi a fasta fa, ba wanda Allah ya naɗa da annabi a Qur'ani ba. Farko ba wasu yake magana zai kare ba. To shine annabi ya ce za a samu. To sai ya ce to fa mata amurni in adraka ni zalika zaman ya rasulullah, yanzu me kake ba da umarni in na riski kaina cikin irin wannan zamanin? To lokacin ne annabi ya ce talzamu jama'atul muslimina wa imamahu, dole ka lizimci wato jama'ar musulmi da shugabansu. To lokacin ne in za a waye gari babu jama'ar da za ta yi iltizami da ƙur'ani da sunna, to dole sai dai a dawo ka koma ko kai kaɗai za ka rayu, ya fi maka ainihin wato sauƙi. To shi yasa za mu ga cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ibar duniya, matsalolin da suka fara biyo baya, an samu fitina ta 'yan ridda, mun samu kashi-kashi na mutane. Akwai ƙabilan Asad da Gadfan, Tulaihatul Asadi shine wanda ya shugabance su. Wannan fa da barin annabi duniya fa ko shekara ba ba, watanni aka samu jama'a suka daddare, kuma wasu suka zo suka yi da'awa suka ce su annabawa ne, kuma suka samu mabiya. Sannan aka samu ƙabilar Kinda da wanda suke tattare da ita, wanda ya zo ya jagoranci su shine al-Ash'ath bin Qais. Sannan aka samu Mus'id, wanda ya zo al-Aswad al-Ansi ya zama shine shugabansu. Sannan aka samu Banu Hanifa, Musailamatul Kazzab ya zo shi yake jagoranta su. Sannan aka samu ƙabila ta Sulaim da Fuja'a. Sannan aka samu Banu Tamim tare da Saja'at Tagalabiya. Mace ce fa a lokacin da annabi bar duniya, 'yan watanni ne fa, ta zo ta ce ita ma annabiya ce, kuma ta kafa rindina, kuma wallahi ta samu mabiya. To yanzu ya kake tsammani, musamman yanzu zamanin social media, yanzu wani ɗakin sama in ya shiga yanzu ya yi audio ya sako, sai ga kai wani mutum majahuli ko wata mata majahuliya wacce ba a santa ba, kawai sai wani ya turo maka ya ce ya kamata ka ce wani abu. Sana ko wani abu da ƴan uwanmu ba su gane ba harkar social media, ko rubutu za ka yi ko ka yi raddi ga wani, in ka ga wani abu, ba ko wani abu ake mai da martani ba ta fuskar rubutu. Kai in kai saki saƙo, mutum 1000 na sauraron ka. Wanda ake so ka maiwa da raddi sanda ya saki saƙon, yanzu akwai waɗanda aka so mai magana a kansu, karatun da suka yi, wani ya karatu a shekara ɗaya, sai in duba sai in ga gaba ɗaya a shekara ɗaya wanda suka saurare shi bai kai mutum 1000 ba. So in mutum 10 ne ke sauraren shi, da zaran kai da mutum 100,000 ke bi ya yi magana, ka je kai magana kai, to ka koro mutum 100,000 ka so su saurare shi. So a babin al'amur bil ma'ruf wa nahy anil munkar akwai bannar da shiru ke sa ta mutu ba magana akan ta ba.
Shi yasa ƙarƙashin cikin suratul Ali Imrana da Imam Al-Qurtubi ya zo yana bayanin biɗa tun daga wala takunu kal ladina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'd har zuwa ƙarƙashin yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, ya ce akwai biɗar da bata shahara ba, lokacin da waɗanda suka shahara suka yi raddi akan biɗa, sai biɗa ta shahara da shahararsu. So dole ɗalibai sai sun gane haka. Saboda haka ba komai ba ne dan kaga wani mashirmanci ya kawai zaka turo min ka cewa in yi raddi. A akwai abin da in ka turo, yadda ka turo haka zan da kunkune shin ajiye maka kayanka. Dan dama akwai wanda yanzu su asahar in wani yana so a san shi sai duba sai ga ai shehin malami Malam Bello ba an san shi ko, to barin takare shi, ko ba komai da yayi magana a kai na so wanda bai san da ba ai zai san da ku ko kuwa ai ana yin haka. To da ka gane wannan, ba kowa ba ne in yi magana zaka saurari maganarsa, sai maganar da ka fahimci cewa tana da amfani, tana da hatsari in ba a warware ta ba ta fuskar shi ba, sannan kake cewa wani abu a kanta. Wannan yana ciki. Allah ya ƙara wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yadda. A wannan yanayin ne Qur'ani kafin annabi ya bar duniya yayi ishara ya nuna cewa wannan fitinar za ta faru. Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum an dini, duk wanda ya ridda a cikin ku ya watsar da addinin musulunci, Allah sai ya ce fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin, Allah zai zo da wasu mutane. Wannan bayan saufa ɗin nan harfu tanfi harfu istiqbalin ne wa tawkidin, tabbas Allah zai zo da wasu mutane. Sannan qaumin ɗin nan na kira ne litta'azim, wasu mutane masu wata daraja ta musamman a gurin Allah, yuhibbuhum wa yuhibbunahu, suna san Allah kuma Allah yana son su. Ita ce alama ta ɗaya. Adillatin alal mu'minina a'izzatin alal kafirin, kankan da kai ga ƴan uwansu masu imani da kuma gallaza wanda yake kafiri, wanda yayi daidai da Muhammadur Rasulullahi wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Domin kuma yanzu lokaci sai mu akasa, sai mu zamanto ashidda'u akan ƴan uwanmu, sai mu zamanto ruhama ala ghairina. Haka muke. Allah ya faɗi ta gaba ya ce yujahiduna fi sabilillahi, za su yi jihadi dan addinin Allah ya daga, wala yakhafuna lawmata la'im. Wannan lauma ismul marra ne, ko su ɗaya ba sa jin tsoron zargi mai zargi. Allah da ya tashi sai ce zalika fadlullahi yu'tihi man yasha'u wallahu wasi'un alim. Al-imam Ibn al-Qayyim ya ce wa'annan mutanen suna da sifa guda shida. Na farko mahabbatuhum lahu, su sun so Allah din. Kuma Laraba suna cewa ba al'amari ba ne kai ka ce kana so, ana son ka. Duk duniya babu al'ummar da ta so Allah kuma ta samu tabbas kafin ta bar duniya Allah yana son ta sai sahabbai. Kowa yanzu zai ce yana son Allah ko? Inda rigimar take, kana son Allah, eh ba matsala, to amma kai Allah na son ka? In ka ce yana son ka, mai tabbas ɗinka? Su an samu wannan tabban yuhibbuhum wa yuhibbunahu, sun so Allah, sannan shi ma Allah yana mai yana son su. Shine na ɗaya, shine mahabbatuhum lahu. Sannan mahabbatuhu lahum, sun so shi, shi ma yana son su. Shi yasa a wata ayar za mu ga Allah sai ya kalle su ya ce musu walakin Allah habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan ulaika. To aqidar Shi'a zaka ga na faɗa kullun ina cewa maganar zagin sahabbai da kuke gani ɗaya ne daga cikin aqidun su miyagu, ba ita bace. Yanzu kwanan nan cikin wanda muke tattaunawa da su, na ɗauko hoton sirdaf, kogon da aka ce Mahadi ya shiga a Iraki. Na nuna kogon, an ce ƙur'anin gaske yana hannun shi, ya shige da shi kogon. Har wannan Shi'a ya ce a'a, mai fassara ne ya gudu da shi. Wai da wannan ƙur'anin da ke hannunmu da na can ɗaya ne, to amma dai shi wancan ɗin mai fassara ne ya gudu da shi. Eh, ya shige kogo da ƙur'ani mai fassara, kuma fassara nan ba wanda ya santa hayan, sai ran da Mahadi ya fito sannan za a san wannan fassara. Eh, so wannan shine abu na biyu. Na uku, ƙasƙantar da kai da suke yi akan waliyansa. Na huɗu, Izzarsu da buwayarsu akan maƙiyin Allah. Sai mu duba mu gani, haka muke yanzu? Na biyar, jihadinsu saboda addinin Allah ya ɗaga. Na shida, ɗauke zargin halittu akan Allah bai dame su ba da duk wani wanda zai zarge su. Wannan shine. Sai na Abakar da ya zo a khilafancinsa na farko da yi wannan fitinar fa da ta taso da dukkan nau'inta, a shekara 2 fa da 'yan watanni ya murƙushe ta kafin ya koma zuwa ga Allah. Shi yasa Imam Hassan al-Basri ke cewa da wasu daga cikin malamai, wannan ayar da Allah ya ishara yana nufin sai na Abubakar ne. To yau ku duba ku gani jayayyar da muke da 'yan Shi'a a social media, ko kunya ba sa ji. Mutumin da ya karɓi musulunci hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka rayu shekara 23 ta musulunci, 13 a Makka, 10 a Madina, ya mutu ya samu alfarmar rufe shi inda yake yana da alaƙa da aljanna a duniya, dan Annabi ya ce ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil janna. Amma duk wanda suke bibiya suna kallon dan shi a zo na mai tambaya, in na ce me za ka ce kan musuluncin sai na Abubakar, wallahi ba sa iya ba da amsa kai. Shi yasa na ce ku daina yaudarar kanku. Wanda ya karɓi musulunci irin sai na Abubakar a hannun manzon Allah, wani bai yadda da musuluncinsa ba. Kai da kake musulunci a Sakkwata, hannun wa ka karɓa da zai yadda da naka? So wannan hatsarin akwai shi. Suna iya fitowa su sarraha, ba sa jin kunya, su ce matar Annabi Muhammad, Nana Aisha da Hafsa, mu'amara aka yi da sayyidina Abubakar da Umar, su suka ba Annabi guba ya ce ya mutu. Wannan duk muna da muryoyinsu, ba wai da Larabci ba, da Hausa a nan ƙasar akwai malaman Shi'an da sun faɗi wannan. To wanda ya zo ya ce matar annabinka, ai na san ko uwarka ce, don shine yaren da mutane za su gane ko. Daga ran da tarihi ya ruwaito aka ce ga mamarka ta ba babanka pozin ya ci ya mutu, ka san wannan matar in aka ce uwarka ce uwar banza ce. To ya kuma matar manzon Allah? Daga lokacin da tarihi zai ruwaito a ce ga matan Annabi su suka ba manzon Allah pozin ya ci ya mutu, abinda kake suka faɗa wa duniya, matan annabin nan mutanen banza ne. Kuma a kansu ne Allah ya ce wa ma kana lakum an tu'zu rasulullahi wala an tankihu min ba'dihi azwajihi abadan inna zalikum kana inda Allahi azima. Bai yi wa bayan mata bayan shi wani ya auri matar shi. Yasa matar kowa tana gama idda, amma banda matar da manzon Allah ya rasu ya bari, ba ta gama idda, dan ba wanda ya isa ya aure ta, sai dai ta jira sai lokacin da mutuwa ya. To wannan muguwar aƙidar tana dirfafo mu, tana shigowa cikin a sunna, tana dirfafo mutane, tana shiga cikin gari. Yanzu ku je ka je ka bincika a Zamfara, wannan yanayin ya sa aƙidar Shi'a ta samu zama. Da wa ma ka sani, da wa da wa ka sani yana karatu a kanta a matsayin aƙida mai hatsari. Kowa ja bakinsa ya yi shiru a kanta. Sun samu yanayi mai kyau yanzu na yadda ake ciki, yadda za su ci gaba da bi ta ƙarƙashin ƙasa wajen yaɗa wannan muguwar aƙidar. Kuma ni na san suna bibiya ta duk inda na je, musamman karatattukan da nake, don su samu kalma ɗaya ko biyu wanda za su zo su yi raddi a kanta. Shi yasa yanzu malamanmu na sunna, duk wani malami da yake hawa social media ya karatu, ya kamata ya sani lokacin duk da zaka faɗi wata kalma a yanzu, wallahi tallahi ba wai musulmi ba, har da kafirai suna bibiya abin da kuke faɗa. Akwai kafiran da suna jin Hausa sosai, duk abin da ka faɗa suna ganewa. To dole sanda ka zo kana karatu ka ɗauka cewa a naka na saurare, wanda ma ba nakan ba suna saurare. Wannan yana ciki. Da sai na Bakar haka yi shekara 2 ya koma zuwa ga Allah, ko kara ba sa yi. Wasu kuma suna fitowa su sarraha zagin Abubakar da Umar ɗin a fili, ba sa ɓoyewa, suna fitowa. Wanda suke yin taƙiya su ce ba sa yi, amma daga ƙarshe dai ba za su iya yi maka taƙiyar duka ba, sai kaga sun jingina mai, sun ce azzalimi ne, ya ƙwace wa Nana Fatima gona, azzalimi ne, ya yi ƙwacen khilafanci, waye waye waye. Shi yasa ana ta mamaki akan wasu suna kan rigima wai ana zagin malaman sunna.
Ana zagin sahabbai farko tukunna, babu wani malami da ya isa a musulunci a ce kariyar mutuncin shi wajibi ne sama da sahabin manzon Allah, domin su mutuncinsu shine yake martabit ga addini. Su suka ɗauki addinin suka yaɗa shi ko ina, duk inda ka gan shi. Shi yasa Ibn al-Qayyim ke cewa ulaika ashabun nabi wa hizbu walaulahum ma kana fil ardi muslimun. Wayannan su ne ɗaliban annabin da suka ɗauki addini suka yaɗa, ba dan su ba da ba wani wanda ya isa ya musulunci a doron ƙasa. Tunda ko da annabi ya bar duniya, musulunci bai wuce iya Jaziratul Arab. Duk inda ka ga musulunci hannun Sakkwato, wallahi suna da gudunmawa gurin kawo shi, suna da shi. So kakka zo ka tsaya kana magana wai an zagi ma ga maganan sahabbai ana yi farko tukunna. In ba a kare mutuncinsu ba farko tukunna, to kar ma a kare mutuncin kowane malami in dai da sunan addini. Dan duk malantar malami wallahi bai kai su ba, dan malamin su shine Annabi Muhammad. Shaida kuma ta ilimi tun sanda wahayin ke sauka Allah ne ya bayar da ita, ya ce bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Ayoyi ne bayyanannu cikin kirazan waɗanda Allah ya ba su ainihin wato ilimi. Shekara 2 da yin watanni sai na Abakari. A wanda suke bibiye da ni sun ga analysis ɗin da na yi. Na ce yan Shi'a da suka yi ta rigima har a littattafansu na Usulul Kafi, ba yadda za a yi a muƙaranan sai na Abakar da sai na Ali ta fuskar daraja. Domin ko da Allah ya aiko manzon Allah lokacin sai na Abakar shekararsa 38 a duniya, sai na Ali kuma shekararsa 10. Dan Allah masu saurare ku yi adalci, da wanda aka aiko annabi yana da shekara 10 da mai shekara 38 kuma yana da kuɗi a lokacin a garin Makka, wa kake tsammanin annabi zai fi buƙatar gudunmawar shi? Mai shekara 10 ko mai shekara 38? Nana Fatima fa sai da aka yi musu shekara 5 ana musulunci sannan aka haife ta. Ko da aka zo aka hijira aka zo Madina shekarar ta 8 ba. Ta zo da shekara 1 aka yi mata aure da sai na Ali shekara ta 9. A daidai lokacin da ko da aka zo Madina shekarun sai na Ali 22. Lokacin sai na Abubakar shekarar sana. Ko da annabi ya bar duniya shekarar sai na Abubakar kusan 61. Lokacin da annabi yake da shekara 63. Ta fuska gogewa da experience a rayuwa, da mai shekara 30 da wani abu da mai shekara 60, da Allah ya cancanta ya jagoranci al'umma? Shi yasa annabin saboda ya san haka a shekarun da yake ganin zai bar duniya, ga sai da na Ali sati 2 da ya rage bar duniya bai fara sa shi ya dinga jagorantar mutane ba gurin sallah, ya dinga sa? Saboda haka na ce muku ta hanyar bincike dama tun farko ko ta fuskar shekaru da mutunci da komai, da ba mun ci a sai na adabi da mutum yana da shi a gurin mu, dan ka san yanzu nan can da suna bibiya, yanzu nan sai su ɗauki wata kalma sai su murɗe ta, suna iya zuwa sai ma ai na zage sai da na Ali. Amma sai na Ali da kansa ya san cewa sai na Abakar ba daidai yake da shi ba, shi yasa bai taɓa muƙarana kansa da sai na Abakar ba. Shi yasa cikin Quraishu sai na Ali ne ya fara sa suna Abubakar, Umar, Usman. Al-Imamu Hassan ya zo ya koyi da shi yasa Abubakar, Umar, Usman. Al-Imamu Husaini ma ya zo ya sa Abubakar, Umar, Usman. Wanda ya bibiyi waƙi a ta Karbala da aka yi, cikin wanda aka kashe a cikin Ahlul Bait kowanne a ɗan Hassan da ɗan Husaini da ɗan Sayyidina Ali akwai masu waɗannan sunaye. Iyayya ce ta sa yasa ko soyayya? Soyayya shine abin da ta sa yasa. Saboda haka shi yasa nake an karar da malamanmu tun daga shugabanninmu na Izala da kowanne, wallahi su san wannan dole a dawo a yi sabon lale, a karantar da mutane aƙida farko tukunna shine zaman lafiya, shine farko. Sannan daga baya a ɗora duk abin da za a ci gaba da yi na karantar da mutane mu'amala, sannan a ci gaba da yinsa. Sai na Umar Allah ya ƙara masa yadda ya tafi, ya zo shekara 2 bayan sai na Abakar ya zo. Mun san cewa daga shekara ta 13 zuwa shekara ta 23 ya yi shugabanci, kusan shekara 10. A wannan lokacin Allah ba ya taɓa ma'annaba alƙawari a ƙur'ani ba cewa wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim. A yaushe ne aka taɓa samu wannan alƙawarin da Allah ya wa annabi ya cika?
Wannan ya cika ne bayan da annabin ya bar duniya, suka tsaya kan addinin da yake kai, suka samu tamkini. Su a gurin Shi'a wannan ayar har yanzu alƙawarin da Allah ya wa annabi bai cika ba. Domin galibin waɗannan imaman zaka da an ce kowa wani ma sai ka ji an ce ai taqiya ce ta hana shi faɗaka. Shi ma mahadin sai a ce ai jin tsoro yake za a kashe shi. Shi yasa ya je ya shige kogo. Yau shekara 1200 da wani abu har yanzu ya ki fitowa, tsoro yake ji. Gashi kuma Iran ta mallaki makamai na nukiliya, Iraki tana hannunta, har yanzu tsoro yake ji ya ki fitowa. Kuma wallahi ba zai fito ba, ba zai fito ba. Allah ya sa mu dace. To shi yasa wayannan abubuwan dole a mayar da mutane zuwa ga karatun aƙida farko, wanda duk zai karɓa ya karɓa. Su masu karantar da aƙida su karantar da ita da uslubi mai kyau, da sanya kowane irin abu inda ya dace a saka shi, da yin magana sanda ya dace. Amma wai saboda za a saba da mutane, wannan walla ba zai sa a daina karatun aƙida ba. Yawa, a karantar da ita, wanda ya ga ta mai ya karɓa, wanda bata mai ba shikenan. Wanda kuma ke gudun zagi da mutuncinsa, to da Allah fagen kada ma ya shiga. Amma wallahi tun da annabi ya zo ya yi da'awa, ya zo wucewa sai ya gitta a ce ya ayyuhal ladina zala alaihi dhikr, sai ya waigo a ce masa innaka lamajnun, kai mahaukaci ne. Sannan ka zo ka ci wai kana so za ka yi addini, wai ba za a taɓa mutuncinka ba, za a zage ka ba. Ga ɗaya daga cikin annabin Allah, mutanensa suka kalle sai inna lanaraka fi safahatin, muna ganin kai wawa ne. Qala, ya ba da amsa ya ce ya qaumi laysa bi safahatun, ni ba wawa ba ne, walakin ni rasulun, ni dan sako ne daga gurin Allah. Haka fa aka yi ta faɗa wa annabawan Allah ba. A zo wani lokacin a cewa annabi bal qalu adgatu ahlamin, yayayen mafarki yake za karanta, bal tarahu bal huwa sha'irun, a ce kirkirowa ya, a ce shi mawaki ne. Wani gurin ma a kalle shi a ce asatirul awwalina katabaha fa hiya tumla alaihi bukuratan wa asila. Ai dai na san duk baka isa ka ce annabi bai iya wa'azi ba, bai da usulubi mai kyau ko? To amma an faɗa mai magana, ba faɗar magana ba, akwai lokacin da ta kai har shaƙe shi ana iya. Uqbatu bin Abi Mu'ayth ba ya taɓa zuwa ɗakin Ka'aba ba ya shaƙe manzon Allah sai da ƙwalla ta fito mai. Sai kuma kai kana mabiyin shi, sai ka zo ka ce wai za ka karantar da mutane abin da ya karantar da mutane, kuma kana so sai ka zauna lafiya da kowa. Wala ba zai ba. In za a sake tunani, a sake sabon lale, a sake wayannan aƙidun. Yanzu jira muke in Allah ya mana tsawon rai mu gaggama. Duk wani shege da ya taba mu ya jira, zan dawo kan shi. Ku jira. Ai kafin Ramadan ba kun ji ƙurar da ta tashi ba, na yi magana a kan Shehu Ibrahim Inyass. Ai da na ɗauko tafsirin shi ina dirasarsa, ai kun ji duk, kuma ina faɗa na san zai shiga social media. Duk 'yan ɗarikun ƙasar nan shiru suka yi, kuma har yanzu ba malamin da ya ganganci ko ɗalibi ya ce bari ya zo ya yi magana akan abin da na yi magana. Wala abin da suka kawai bari su rufa ma kansu asiri su shiru, bari su shiru. Saboda haka na faɗa a wancan munasaban, na faɗa, na kawo gurare da yawa, na ce wannan aƙidar da aka yi ta gudu cewa ba shi ya koyar da ita ba, aƙidar kuwa Allah ne. Na ce shi ya koyar da ita. Amma wayannan yaran da kuke turawa ƙananan nan, ba za mu saurare su ba. Manyan su fito ta yadda in aka buga duniya ta gane cewa, amma yaran da za a turo ka in matsalar ba ta kai ƙarshe ba, har yanzu mutane na jiran su ji daga na gabanka. A'a, to shi na gaban ya zo a ji daga gurin shi. Abinda muke magana kenan. Yasa kawai suka je ko mitin suka yi ko menene, aka ce to a ɗauko maganan, ai in sun ce kaza kuma ku ce Ibnu Taymiyya ya ce kaza. Shi yasa za ku ga suna da rawa Ibnu Taymiyya yanzu. To har yanzu wanda suka yi magana, abin da yasa muka yi shiru muka ƙyale su, wanda suke magana akan Ibnu Taymiyya, nauyin su bai kai in sun yi magana mu mu ba su amsa ba. Sai dai wasu in sun yi magana za su ba su amsa, amma akwai waɗanda muke jira in sun yi to za mu ba su amsa da izinin Allah. So wannan abin ina jiran ne tukunna zan dawo kan wannan abu. Kuma maganan wannan muguwar aƙida ta Shi'a ba za mu daina fatattakar ta ba. Shi yasa yanzu akwai a Shi'a ithne a shari'a wa tahriful Qur'an. Mun gama littafin Hukubatun Mana Tare, karatun da muke na ranar Litinin. Ina komawa shine littafin da za mu dinga sa duk ranar Litinin, kuma karatu kan aƙida shi har ran da Har Allah ya ɗauke ni ba zan daina ba wallahi. Wannan shine wanda haka kuma haka muke so da ɓangaren debate. A yanzu kun ga da hatta abin da ya shafi ɓangaren ɗariƙu, kusan wanda suke tattaunawa ba su da yawa, amma yanzu hankali nan da can da can ‘yan uwa suna fitowa ana dafa mana aikin ko kuwa. To haka za mu ci gaba da yi da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. ‘Yan uwa, a gurguje saboda lokaci, na san karatun da ake bai wuce awa ɗaya. Abubuwa sun faffaru. Annabinmu Annabi Muhammad, wayannan duk rigingimun da ake yi za su faru. Allah ya sanar da shi ta hanyar gaibu za su faru a matsayin cuta, amma bai tafi bai ba al'umma babu magani. Sai dai kawai dama mutane idan ba su da lafiya, akwai wanda in ka ce mai ga magani yana iya yadda ya sha, akwai wanda ko ka ce mai ga magani yakan yadda gare ya mutu da ciwon da ya sha magani. Ita ce babban matsala. Yanzu Allah ya aiko manzon Allah da Ƙur'ani sallallahu alaihi wasallam, ya fassara Alƙur'ani a aikace a shekara 23, ya zauna da wasu mutane wanda ake kiransu sahabbai. Shi ne limamin su, za a zo daga sallah ya ɗago ya ce sami Allahu liman hamidahu, su kuma su ce rabbana walakal hamd. Ko shakka babu, ka san wanda ya yi sallah a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, babu wani limami a duniya da za ka yi sallar ka ta kai kimar tashi, saboda guraren ma inda suka rayu, Makka da Madina, kimar sa ba iri ɗaya bace ta Najeriya da ko Ghana ko Senegal ko Iran, kimar ba ɗaya bace. Shi yasa Allah da tashi saukar da Qur'ani sai ya saukar da surorinsa makkiyatun da madaniyatun, shikenan bas kawai. Ko ka taba ganin wata sura a Qur'ani sunanta Najeriyatun? Babu. Haka tsarin Qur'ani ne. So shi yasa yanzu muke magana, yanzu a ce kamar shehin malami Malam Bello Yabo ya zo unguwan nan tun tana daji babu kowa, ya siye fili ya yi gini. Duk wani mutum da ya zo unguwan nan yana sane a gabansa ya zo, ya san sanda ya filin da yadda ya fara gini. Sai aka ce to yanzu an zo za a yi tarihin unguwan nan, ga kuma wasu matasa su tasowa kawai suka ga unguwar ta zama yadda take da gine-gine. Dan Allah, idan duniya da gaskiya, da shi da ya san unguwar tun babu gidaje, da matashin da ya taso ya ga gidajen, dalawa ya kamata a tuntuɓa ya ba da tarihin unguwar shi? To da ni da kai da malaminka da malamin wancan da uban wancan da duk tasowa muka yi maka ga ƙur'anin. Su kuma sahabbai an yi lokacin da babu ƙur'anin, suna zaune tare da manzon Allah. A gabansu Allah ya tashe shi ya ce shi annabi. A gabansu ƙur'anin ya fara sauka. Saboda haka su ba tarar da ƙur'anin suka ba, su ƙur'anin ne ya me. To in ana buƙatar a san waye annabin, waye ƙur'anin, dan Allah kai ne ya kamata kai bayani ko su? Shi yasa zaka ga cewa abu uku Allah ya yarda abu a ƙur'ani. Akwai ittiba'ullahi wa anbiya'uhu, sannan ittiba'u ma anzalallahu, sai ittiba'u tariqil muhajirin wal ansar. Da haka salaf da kaji ana magana, magabata na farko farko su ne sahabbai. Da haka idan tabi'i ko tabi'u tabi'i ne ya zo da fahimtar da ta ci karo da ta sahabbai, ajiye mai tashi aiki. Domin Allah da ya tashi cewa sabiquna al-awwaluna min al-muhajirina walladhina taba'uhum bi ihsani, wanda suka bi su, Allah subhanahu wata'ala ya yarda cewa lallai sai an bi su. To shi yasa wannan quyud din da malamai suka yi, suka ce at-tamassuku bil kitabi was sunna la yakfi. Ka ce kana riko da Qur'ani da sunna ba zai wadatar ba, sai an tambaye ka ala fahmi man, akan fahimtar wa kake. Idan akan fahimtar ka ne, shikenan. Dole ya zama akan fahimtar su magabatan na farko, wa ala ra'asin su ne sahabbai. Da haka Allah ya muƙaranar hanyar annabi da tasu, yace wa man yashaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, sai ce nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam. To da annabi ya tafi, akwai usul na bata da suka shigo wannan al'umma wanda babu lokaci da zan yi bayanin su yanzu. Na farko akwai Shi'a, sannan na biyu akwai Khawarij, sannan akwai Murji'a.
Da kuma mu'tazila da qadariyya da jahamiyya da jabariya, sannan akwai al-mushabbiha. Duk wani bala'i da ka sani na biɗa cikin wannan al'ummar, to yana koma zuwa ga wannan usul ɗin guda takwas. Wannan shine. Saboda haka gaskiyar magana, dole ɗaliban sunna su ba karatun aƙida muhimmanci da malamai gurin karantar da aƙidar. Wala nan gaba in ba haka ba, za ka ga wanda bai kamata ya musa maka wani abu zai musa maka da sunan sunna, zai tsammanin abin ba aƙida ba ne, kuma aƙida ne, bai sani ba. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu gama da wannan duniya lafiya, Allah kuma ya sa mu dace. Wannan ita ce gaskiya abin da zan yi ilka'i a wannan majalisi ɗin, a wannan waje, kuma na cikin abin da zai taimaka mana hatta fita daga halin da muke ciki a ƙasar nan, musamman a yankunanmu. Tamassuki da aƙida mai kyau yana cikin abin da zai taimaka mana cikin wajen fita bala'i, wallahi yana ciki. Allah ta'ala ya sa mu dace. Assalamu.